Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuke gani, yanzu haka muna a muhallin da ake gudanar da tattakin Yawmu Arba'ina, Malumfashi, Katsina State, wanda insha Allah ta'ala in kuka ci gaba da bibiyar mu, za mu ci gaba da kawo muku a bidiyoyi da interview da muka yi da jama'a da suka taru a wurin wannan tattaki na Yawmu Arba'in na yankin Malumfashi kenan a garin Katsina. Insha Allah ta'ala kuna tare da tashar UG Channel TV.
Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, ya shahida ya Hussein ya dan Ali ya Hussein, Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, kai ka ya Hussein ya dan Ali ya Hussein, ya masu ya masu ya masu ya mazlum ya mazlum. Ya imamana ya masum ya waliyuna ya mazlum ya imamana ya masum ya mazlum. Na ga sadaukarwar mazaje a Karbala'i, babu firgita duk suka zamto shuhada'i. Na tuno Habibu dan Muzahim a Karbala'i, ga jarumin nan Muslim ɗan Hausa ja'i, sun amsa wa Hussein fi sabilin Rahmani. Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, labbaika ya Hussein ya dan Ali Haidara. Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, labbaika ya Hussein ya dan Ali Haidara. Ya imamana ya masum ya waliyuna ya mazlum ya imamana ya masum ya mazlum. Kaga jarumin nan Abul Fadal ma yayi shahada, har yana faɗi ya Rabbana kunka nai ibada.
Na ji kira babu jira sai na yi niyya, babu zama nai a zama na haɗa kaya, ba jinkiri na yi shiri zana bi hanya, sanda diyata ta fito na tuna Rukayya. Nan kuka sauka, Sidi Abbas na riƙe tuta ta kamar ka, sai na yi niyya na yi koyi da fitar ka.
Tutar ka ita na ɗau.
Duk mumini ba zai bar kukan Husaini ba har abada. Duk ɗan alas ba za ya ƙaunaci Yazidu ba. Duk mumini ba zai bar kukan Husaini ba har abada. Duk ɗan alas ba za ya ƙaunaci Yazidu ba. Duk mumini ba zai bar kukan Husaini ba har abada. Duk ɗan alas ba za ya ƙaunaci Yazidu ba har abada.
Ya Husaini labbaika. Sabati ya Allah, sabati ya Allah, sabati ya Allah. Kana da magana Husaini labbaika. Kana jin kuna ta. Ya Husaini labbaika.
Ya Husaini labbaika.
Ta'ala wa barakatuhu. Da farko za mu so mu ji sunan malami.
To, amma alaikum assalam wa rahmatullah. Da farko sunana Al'amin Masanawa Katsina, wanda yake mazaunin Masanawa kenan, insha Allah.
To na Malam Al'amin, ko me ya fito da ku a daidai wannan lokaci?
So kamar dai yadda ake gani a faɗin duniya cewa ana tunawa da masa'ib ɗin da suka faru da Abu Abdullahi Hussein alaihi salam da irin wannan wata. So kuma in aka yi 40 muna tattakawa domin tunawa da masa'ib ɗin da suka faru da ahlul baitin shi bayan ya yi shahada kenan. So abin da ya fito mu kenan a wannan ƙasa, mu da bamu samu dama da ikon halartar inda kabarin Imam Hussein alaihi salam yake ba, sai muka ce to za mu taka a inda muke domin tuna da wannan masa'ib wanda ya faru da ahlul bait alaihi salatu wassalam. Wannan shine dalilin fitowar mu, insha Allah.
To akalla kaman kenan ba iya nan ko in ce Najeriya ko cikin garin Katsina bane ake shi wannan tattaki.
Na sa akwai miƙatin Fambeguwa, akwai miƙatin Funtuwa, akwai wannan na Malumfashi, wanda duk ƙasan kowanne miƙati akwai garuruwa waɗanda suka haɗu ƙarƙashin inuwa tai. So wannan shine a taƙaice, insha Allah al'azim.
A ƙarƙashin jagorancin wane ne kuke gudanar da wannan tafiya?
To baki ɗaya dai aka ce ƙarshen jagorancin Malam Hafizahullah, tunda cewa su malam ba sun ce a tattaki bane ba, amma wasu bayan Allah suka yi, sai su malam suka yaba kuma suka goyi baya, bayan Allah 'yan Kaduna kenan. So sai ya zama da cewa 'yan uwa sun sunantar da shi, an ci gaba da yi, kuma gashi har yau Allah ya kawo mu shekara kusan 10 sha wani abu ana ta sayi. Wannan shine.
To a halin yanzu wani hali shi su malam suke ciki?
To in aka ce halin su malam abu ne wanda za a yi kuka in aka ce a buɗa shi, amma a taƙaice su malam Hafizahullah mun san waƙiya da ta faru da su. Misali, waƙi'a ce mara daɗin ji wanda ko da baka san mutuntaka ba, idan ka ji abin da ya faru za ka yi kuka, ka zidda hawaye sosai. So kuma tun bayan wannan abu na zalunci da takaici da aka yi masu malam Hafizahullah zuwa yanzu, har yanzu su malam ba a yi masu magani ba, ba a yi masu aiki ba, da shi da malama, kuma suna gaya buƙata a yi masu wannan aiki, wanda aka riƙe fasfo ɗinsu aka hana su hita, wanda inda a ce da fasfo ɗinsu na hannunsu da yanzu suna ganin likita, kila ma da sun dawo, amma zalunci ya sanya an hana su. Su malam har yanzu ba su lafiya. Abin tausayi ne da yanzu malama sai an tura ta, malam Abu wallahi sai ya dogara sanda misali, mace ma ƙarfin imani wanda suke fama da shi. Wannan shine a taƙaice halin da su malam suke fama da shi.
To wane kira kuke yi ga sauran al'umma haka da basu fahimci wannan tattaki da kuke yi ba?
Alhamdulillah, akwai yan uwa waɗanda na ji cikin slogan ɗinsu suna sakawa da faɗakar da al'umma gari, da kuma an so wanda suka ɗaukar ma kansu za su fahimtar da mutanen gari cewa ga abin da ya faru. So ko mutane suna fahimta. Abin burgewa shine har da jami'ai bisa hanya. Akwai jami'an da muka gani waɗanda suka kasa kunne, mai slogan yana cewa to mun zo mai isa muku da sako ga abin da aka yi ma Husaini dan Fatima diya Annabi. So abin yana tasirantu, yana taɓa zuciya. Dama shi gaskiya, ita gaskiya duk yanda kake mujirmi in ka ji ta sai ka ji ta a matsayinta na gaskiya. Akwai malejin da yake bugawa a zuciyarka wanda aka ji. So al'amarin yana yin wannan, kuma 'yan uwa suna saƙa da wannan tabligi din. Wannan shine, alhamdulillah.
To insha Allah daga ƙarshe wani kira kuke yi ga gwamnati kan halin da jagoran ku Sayyid Hafizahullah yake ciki?
To gwamnati za mu ce muna kiranta kamar yadda aka saba. Akwai hanyoyin kira da yawa. So amma dai babban kiran da muke ma gwamnati a matsayinmu na matasa shine ba za mu bari su ci gaba da rintsawa ba. Mun san su, mun san su suna da mudda da zaluncin da suke suna yana da mudda da sun yi shekaru za su sauka. In suka sauka za su dawo cikin mu, in ma sun gudu wata rana za su dawo dole. So wannan lokacin su san cewa mu ba muna mancewa da abin da suka yi ba ne ba. Su gaggauta ba Malam Hafizahullah fasfo je neman lahiya kamar yadda suke hita su ma su je su nemi lahiyar su da lahiyar iyalinsu. Idan ba haka ba to kulan su wallahi. Wannan shine muna jan kunnen su sosai. Mun san su, tare muke da su, mun san kowa daga cikin su, walau 'yan sanda ne, walau jami'ai ne, baki ɗayan su, walau 'yan siyasar su, dukkan mun san su. Saboda haka su gaggauta ba malam fasfo ɗin shi. Mu ba an tashi hankali bane ba, saboda ba za ka samu mutum ɗaya da wuka ba, balle a ce bindiga, ba za ka samu ba. Kullum kira muke yi da baki da tuta, Su suke zuwa, sai sun zo sannan ake ganin abu ya samu, in muzahara ce kusa take ya samu matsala. Amma in muka hito daga sha'awa kusan 3 muna tahiya, ba abin da ke faruwa. Mutane suna abin burgewa, suna kawo ruwa, mutanen gari abin da burge su. Amma to mun san abin da yasa suke attacking ɗinmu, saboda mutanen gari suna fahimta. To amma abin da muke ce masu daga ƙarshe, su gaggauta ba malam fasfo ɗin shi. Kuma wannan da'awa ta malam ita kaɗai ce mahitan Najeriya. Wallahi tallahi idan za su riƙa hana idanun su rintsawa suna farma mu ba dare ba rana, to sai wannan da'awa ta kai gaci. Su ba malam fasfo ɗin shi kawai, su sa ma lamarin Allah ido. Wannan shi ne.
Ya Hussein, ya yi kuka, ya Hussein, Fatima ta kuka, ya Hussein, Zahra ta yi kuka.
Ko za ka gaya ma masu kallo da sunanka?
Assalamu alaikum, sunana Aliyu Sadiq Muhammad Karkarku daga Daura.
Malam Aliyu Sadiq, daga ganinka Bafulatani ne. Ko ina za ku je?
Eh, muna tattaki ne domin alamta abin da ya samu iyalan gidan manzon Allah.
Kamar ranar 40 kenan?
Eh, ranar 40 na Imam Husaini, wanda a yau duk duniya a 'yan uwa musulmi sun fito domin shelanta ma duniya cewa ga abin da ya samu iyalan gidan manzon Allah, kuma muna bayyana wa al'umma alhininmu akan wannan lamari da ya samu iyalan gidan manzonmu.
Abu ne wanda ya shafi 'yan Shi'a ko kuwa dukan musulmi?
A wannan abu ya shafi dukkanin al'umma ne, duk wanda ya yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To saboda haka wannan abun ya hau a kansa ne ya nuna alhini akan abin da ya samu iyalan gidan manzon Allah.
Wannan wani zango ne?
Zangon Katsina daga Malumfashi.
Ok, to masha Allah.
الذين لا يزيدون، الذين لا يزيدون.
Imam Hussein Imam Hussein ahalin gidana Imam Hussein bayan ma'aiki bayan sai an ka yanka Imam Hussein dole ya boka in ya zo ya.
Ai ne baki gane ko waye ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko za mu so mu ji sunan malamin.
To, na farko suna na Muhiddin Abdullahi, na fito ne daga Magamar Jibiya.
Shin ko me ya kawo ka a wannan wuri haka?
Eh to, kamar yadda kowa ke gani, mun fito ne kamar yadda muka saba duk shekara domin mu kwatanta tafiyar ƙasa da aka yi da hurumin gidan manzon Allah, wato iyalan gidan Annabi, bayan abin da aka yi na aika-aikan da aka yi a Karbala na kashe Imam Husaini alaihi salam. To bayan an kashe shi kuma aka ribace mata da ƙananan yara, aka yi tafiya da su tsawon kilomitoci ɗaruruwa a ƙasa cikin sahara ga zafin rana. To a matsayin mu na mabiyansu kuma makoyansu, shi ya samu ma muke takawa ƙasa domin mu ɗanɗana mu ji gwargwadon abin da suka ji, kuma mu nuna cewa eh, muna alhini da a ce muna tare da su a wancan lokacin, tabbas za mu kasance tare da su, duk abin da ya same su mu ma zai same mu. Wannan kenan insha Allah.
Ya Allah.
Ya Hussein.
Arifa aka ce su karrama na barika mai nufin yau zani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So da farko za mu iya sanin sunan malamin?
To, sunana Sidi Ismail Ibrahim daga Katsina.
To Malam Sidi, so wai ko me ya fito da ku a cikin irin wannan rana daidai wannan lokaci?
Eh, abin da ya fito da mu ya shafi dukkan al'umman musulmi. Mun fito ne dalili saboda ahalin gidan manzon Allah an zalunce su, ma'ana kuma daga baya kuma an kaskantar da darajar su, an azabtar da su, an ƙwace musu dukiyoyinsu, kuma malamai sun san abubuwan da ke faruwa amma ba su sanar ba. Shine muka fito don mu tattaka da kafafunmu mu ɗanɗana irin azabar da suka sha, mu tausaya wa gidan manzon Allah.
To a iya wannan yankin ne na Katsina zuwa da ƙarƙashin kuma Malumfashi, ko akwai wuraren da ake yi bayan a ba da haka ɗin?
Shi wannan abin da muke yi duk duniya, kowace ƙasa a ranar yawmul arba'in ana fitowa a tattaka da ƙafa a ɗanɗana irin wannan raɗaɗi da Ahlul Baiti suka sha, a kuma jajanta ma gidan manzon Allah da ƙasashe daban-daban daga garuruwa daban-daban.
To a wane kira kake yi ga al'umma wanda su ba su fahimci wannan abu wanda kuke yi ba, suna kallon shi a wani abu na daban?
Kiran da zan yi ga al'ummar musulmi baki ɗaya, saboda shi wannan abin da muke yi ba wai 'yan Shi'a ba ne ke yi kaɗai, muna yin shi ne domin al'umma su fahimci meye aka yi ma Ahlul Baiti. Sannan kuma kiran da zan yi gare su, kada su ɗauka cewa wai 'yan Shi'a kaɗai ke jajanta ma manzon Allah, manzon Allah na dukkan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko za mu so mu ji sunan malam insha Allah.
Insha Allah, sunana Salisu Suleiman.
Na'am Malam Salisu, ko me ya fito ka a daidai wannan lokaci kuma a wannan muhalli?
To insha Allah mun hito ne tattakin arba'in domin jajantawa manzon Allah na kisan gilla da Yazid bin Muawiya ya yi ga jikokin manzon Allah, wanda ya kashe Imam Husaini ya tsire kansa, wanda ya sa aka ɗaure mata da ƙananan yara aka yi tafiyayya da su akan zalunci ba tare da sun aikata masa komai ba, domin suna so su tabbatar da addini kawai insha Allah.
To Malam Salisu, kaman kai daga ina ka zo wannan, ko in ce daga ina ka taho domin ganin cewa ka zo an gudanar da wannan tattaki na 40 tare da kai?
To insha Allah mun taho ne daga garin Jibiya, amma muna Mallama ne insha Allah.
Ok, akalla daga garin da kuke kamar mutum nawa ne suka zo suka wakilci sauran 'yan garuruwan kuka, kowa ya samu zuwa?
Lalle mun taho ba mu wuce mu 100 da ɗan wani abu ba kaɗan insha Allah. Lalle wanda in aka auna da mutanen garin kusan ko kwata ma ba mu taho ba.
To masha Allah, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma muna fatan Allah ya sa a sauka lafiya. Da farko za mu so mu ji sunan malam insha Allah.
Sunana Abdulkarim Usama daga Katsina.
Na'am, Allah shiga ta malam, kaman kana ɓangaren Isma.
Na'am, ni ma'aikacin lafiya ne masu ba da agaji yayin shi wannan tattaki da ake na Maulana Aba Abdullah. Insha Allah.
Na'am, to akramakallah, yanzu a wajen wannan tattaki da ya gudana haka, ya kuka gudanar da aikin ku?
To alhamdulillah, da yake dama dai shi aikin, tsarin aikin, kaman wasu 'yan uwa sukan zo da irin nasu matsaloli haka, wani zai zama dama can yana da matsalar shi, to in ya taho nan matsala ba kowace bace take hana mutum ya zo tattaki. To sai ka tadda wani ya zo da matsalar shi sai abin ya taso. Al misali, kaman akwai wata yarinya da muka samu mai ulcer, kaga ba nan ta samu ulcer ɗin ba, dama ta zo da ita ne sai ta taso, sai a ɗan akwai ɗan tanadin da aka yi na magunguna da ruwan sha da sauransu, sai a taimaka musu. Wasu kuma nan ne matsalar za ta faru, kamar mutum ya tuntuɓe ko ya ji rauni ko ya faɗa ma wata ƙaya, ko ma wani lokaci kamar matsalan haka haɗari ko wani abu. To duk da alhamdulillah muna da shiri daidai gwargwado na tunkara ire-iren waɗannan matsalolin waɗanda ka iya tasowa. Akwai jami'an ma'aikatan lafiya kala-kala cikinmu, akwai ma'aikatan agaji na gaugawa, akwai kuma ma'aikata Masu ilimi daban-daban, nurses ne, pharmacists, likitoci, environmental, community officers, yan lab, duk muna da su bakin gwargwado duka, kuma teamwork ne ake ta yi insha Allah.
To shi kamar wannan taimako da kuke yi, shin kuna yi ne kyauta haka ko a bayan kun duba mutum kun ba shi magani yakan ainihin ba da wani abu ne?
Lallai duk abin da ake ana yi ne kyauta, saboda mu ma mu samu irin namu kaso ɗin na hidima ga Aba Abdullah. Zaluncin da aka yi masa Sayyidina Hussein alaihi salam a inda aka yi mashi, to mu kuma nan muna misalta wurin ne ta yanda zai zamanto cewa da muna can, to insha Allah ta'ala abin da muke yi a nan ma za mu ɗara. Wala Allah kuma abin da muke yi da Allah ya sa a daidai lokacin da mu aka yi, to da zai yanzu haka wannan hula da ka gani za ga akwai tambarin Iraki jikinta. To tsarin mu kamar ma muna can ne. So lalle ba wani abu ake an sanin mutane ba, illa iyaka dai muna fata Allah ta'ala ya sa duk abin da aka yi Aba Abdullahi ya gani kuma ya zama fansa gare shi da kuma irin zaluncin da aka yi mishi da shi da iyalan gidansa da sahabbansa. To muna bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa mu ma mun kasance tare da wannan, mu ji raɗaɗin ta hanyar ayyukan alkhairi da muka yi. Akwai ma ba da jini da akan yi na sakamakon ita wannan munasaba ta Ashura har zuwa ita Arba'ina. Ɗan tsakanin mukan shirya amsa jini na masoya Aba Abdullah, shi ma dai muna yi ne dan dai ya zama cewa mun misalta ba da jinin namu ga shi Aba Abdullah. Yanzu wannan ana ba da magani ne, ana ba da ruwan sha, ana ba da abinci, to kuma yanayi yana sa kuma irin wannan yanayin kuma muna ba da jini. So wannan dai ana yi dai ne domin a nemi kusanci da shi bawan Allah, kuma mu nuna mashi cewa muna tare da shi ko mun ji zafin abin da aka yi mashi.
Insha Allah, kamar wani ƙalubale kuka fi fuskanta a wannan aiki da kuke yi na wajen taimaka ma al'umma?
To, ƙalubalen da muke fuskanta dai bai fi a ce ƙarancin kayan aiki ba da kuma abubuwan da ya kamata a yi. Wannan kuma yana da alaƙa da yanayi da ake ciki na halin ƙasa da kuma yawan abubuwa. Duk abin da zaka tanada zaka laluba babu. Duk tanadin da zaka yi saboda masoya sun fito. Su kuma masoyan nan ya kamata a ce yawan su yawan tanadin da aka yi. To kuma ba za ka iya auna yawan su ba. An gane ai. To wannan dai shine, amma dai alhamdulillah daidai gwargwado dan abin da aka iya yi ana yi bakin gwargwado. Amma da so samu ne mu fiye da haka abin da muke yi, ya zama da cewa duk wanda ya zo nan da matsala an iya warware mai ita, a bashi abinci, a bashi ruwan sha, a bashi magani daidai gwargwadon yadda ya kamata. To amma dai a haka din ma dai an yi mata yassara. Sai dai kamar yadda nake ce maka, yawan mutanen da ke fitowa din su ne ke iya fasidin tunaninmu na abin da ya kamata. Duk tanadin da aka sai ka ga lokaci guda ya ƙare. Yanzu kamar ruwan sha, ɗan ƙanƙanin lokaci babu ruwan da za a ba mutane wanda za su sha. To kuma yana da alaƙa da yawan mutanen da suka fito ne. Wannan kuma al'amari ne wanda yake da hannun Allah ta'ala yake. Sai dai mu bakin abin da muke iya yi.
Insha Allah malam, to wani kira kuke yi ga sauran al'umma haka, kamar waɗanda suke irin wannan tafiya, yayin da za su yi tafiya domin kamar wajen ta ɓangaren lafiyarsu haka?
Akwai tsarin da muke da shi na ba 'yan uwa shawarwari irin tufafin da za su sanya da yanayin guzurinsu da kuma yanayin lafiyan ma ita kanta guzurin lafiya. Alal misali, akwai aune-aune da na san mun ba da cewa duk ɗan uwa da zai fito tattaki ya yi ƙoƙari ya zama cewa ya san medical status ɗin shi. Gane, akwai aune-aune wanda ya haɗa da irin na ciwon ƙafafu, uric acid, irin na abin da ya shafi kamar ciwon siga, hawan jini, nauyin mutum, wanda zai zama cewa cikin taimakon Allah ita tafiyar bata zama mashi da matsala ba sosai. Akwai kuma wasu aune-aunen wanda suka shafi cututtuka masu yaɗuwa kamar tsutsa ciki, macijin ciki, irin malaria, duk irin su typhoid, wasu kamar hepatitis, kamar TB. Duk cutuka ne waɗanda wanda ke ɗauke da su in ya ce zai hau hiliya irin tafiyar tattaki, to zai zama mashi da ɗan mashakka sosai. So mukan ba 'yan uwa shawara cewa kafin mutum ya fito, wannan zai zama ko da ma sau ɗaya ne a shekara mutum ya samu dama. Ana ita dalilin fitowa tattaki duk shekara mutum zai yi mai medical check up, ya san status ɗin lafiyar jikin shi kuma ya san matakan da zai ɗauka. Sannan mukan ba 'yan uwa shawara tanadin hatta tufafin sawa, ya zama mutum ba ya sa kaya ba ne waɗanda za su takura shi a yanayin ita tafiya ɗin haka, da kuma su takalmin da zai sanya ya zama ba takalma ba ne wanda ƙarshe ƙila za su iya fasa mai ƙafa ko wani abu mai kama da haka nan. Mukan ɗan ba 'yan uwa da ire-iren waɗannan shawara. Sannan kuma a yi tanadin abinci Mata su yi ƙoƙarin ganin cewa in suna da goyo su kula da goyonsu, kada ya zan goyonsu ya tagayyara ya sha wahala. Sannan a yi awon ciki, in mace tana da ciki ƙarami shi ma ya zama cewa bata hau sahun tattaki ba, da dai sauran shawarwari. Duka dai shawarar da mukan ba da muna badawa ne domin a samu sauƙin matsala. Amma da yawa dai alhamdulillah wasu sai ka taras sakamakon fitowa tattakin sai ya zama sanadin warware matsalar tasu baki ɗaya. Wannan wa ma in ya zama cewa ya fito tattakin sai ga shi kenan daga nan cikin taimakon Allah ya samu lafiya wasu abun gan nashi.
To daga ƙarshe, wace irin nasarori kuke samu a wurin wannan aiki na?
To alhamdulillah, nasarorin da muke samu shine muna samun karbuwa a wurin mutane daidai gwargwado. Da yawan mutane an gina su akan ita harka sunan da zagin wane da zagin wane da cin mutuncin wance da cin mutuncin wance da cewa mala'ika ya yi kuskure maimakon ya ba manzon Allah sallama sako ya ba wani. Wannan shine tunanin da yawan mutane. To fitowar da muke a Hausa hun tattaki, gaskiyar magana yana canza mutane tunani. Sannan ita soyayyar da ake gwada ma Aba Abdullah tana gwada ma mutane cewa lalle lalle a waɗannan miyagun maganganu da ake ji daga bakin makiya ba su ne mu ba, ba su ne mu, saboda mutane ana ratsa garuruwan suna ganin abin da ake yi wanda a da ba su gani. Duk abin da ya isa ga mutanenmu dangane da mu suna jin shi daga bakin makiyanmu. So wannan tattaki yana sa 'yan uwa da sauran su mutanen gari su gan mu, su ji daga gare mu, kuma su ƙara auna ainihin imanin da 'yan uwa suke da shi. Tafiyar da ake bisa titi akwai dalilai daban-daban wanda ya samu a wurinmu ibada muke, addini muke, kuma ba wani abin da duk yanda shi maki yake kallon abin ya canza mai ma'ana. To lalle ba haka ba ne, mutane suna fahimtar me ake yi. To wannan fahimtar da mutane ke ce babban nasarar mu. Mutane suna fahimtar kiran da ake yi na cewa a fahimci mazalumiya ɗin da aka yi ma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma shi wannan kira wanda sai da Zakzaky Hafizahullah yake yi cewa a dawo ma adalci da gaskiya. To wannan tattakin da ake dama ce ga al'umma su ga me ake, su ji me ake yi. Da yawan mutane suna gidajensu zaune sai abin da makiya suka gaya musu. Amma yanzu fitowa da ake yi ta hanyoyi daban-daban, musamman ta social media ɗin nan, musamman wasu kuma za su wuce bisa titi su gani da idonsu. To wannan abin yana sa mutane suna fahimtar me ake. Za su ga mutane ba komai hannunsu sai tuta, sai tasbaha, sai kayan aiki na abun gaba, ba wani makami hannun yan uwa, ba komi sai slogan da ake faɗa da baki. To wannan mu a wurin mu gaskiya shine babban abin za mu auna a matsayin nasara. Al'umma tana gane me ake yi. In ka kwatanta tattakin da aka yi bara, abin da kake kallo yanzu ba irin shi ba ne. To baɗi ma haka za ka ga abin na ci gaba. To yana da alaƙa da mutane suna ganewa ne, ana ta magana ne, ana slogan, ana action. To action da magana shine ke sa mutane suna fahimtar me ake.
Hussein, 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 Hussein.
إلى الأبد يا زهرة من عاشورا، كل أرض كربلاء، كل يوم عاشورا.
إلى الأبد يا زهرة من عاشورا، كل أرض كربلاء، كل يوم عاشورا. إلى الأبد يا زهرة من عاشورا، كل أرض كربلاء، كل يوم عاشورا.
Na yi alkawar Zahra'u ilal abad, zan taya ki koka wa Hussein da Zainaba. Na yi tun ina ƙarami ban fa girma ba, ƙaddarar kice ni Zahra wacce ta yi saura.
Ƙaddarar kice ni Zahra wacce ta yi saura. Al'abad ya Zahra, ban Ashura, kullu ardi Karbala, kullu yawmi Ashura.
Kin gano masa'ib kin sha fitintinu, gun Masu mulki kin sha maganganu, tunda ba mu aiki haƙƙinki ya hannu. Zara kin yi kuka ga Hussein kan kiyo ƙaura. Zara kin yi kuka ga Hussein kan kiyo ƙaura.
Hussein, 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 Hussein.
In watan Muharram ya zo mu sa'ayi, mu fito Husainawa jaje mu yi, banni mance zancen da Imam kuma yayi, kullu ardi Karbala.
Allahu Akbar! La ilaha illallah! Muhammadun Rasulallah! Labbaika ya Allahu! Labbaika ya Rasulallah! Labbaika ya Rasulallah! Labbaika ya Rasulallah! Labbaika Imam Husaini! Labbaika Imam Husaini! Labbaika ya El-Zakzaky!
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك ورحمة الله تعالى وبركاته. Al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da dai na yi niyan ya zama a gurguje ne kawai, sai a yi addu'a shi kenan a sallame al'umma, amma dai magana cewa mun zo wannan gari kuma an samu musharakan al'umma suna nan suna sauraren mu, kuma da yawansu ainihin wato ba su san menene ke tafe da mu ba. So da ina ba 'yan uwa Husainawa da Zainabawa haƙuri cewa abin da zan mai da hankali a taƙaice shine cewa a sanar ma al'umma cewa ga abin da ke tafe da mu, waɗanda suke tare da mu. To na farko bari in fara da su 'yan uwa ɗin. Wannan tattaki asalan Jabir bin Abdullah Al-Ansari shi ya fara yin sa a lokacin da shahadar Imam Hussein alayhi salam take da kwana 40. Kuma a ran 40 ga wata, 40 ga ranar 40 ne, ranar ne Allah Ta'ala ya yi nufin ya dawo da kan Imam Hussein alayhi salam aka haɗa shi gangan jikinsa. So daga shi Jabir Al-Ansari, Jabir bin Abdullah Al-Ansari, to shi ne ya fara tattaki daga Madina zuwa Karbala domin ya ziyarci jikan manzan Allah Imam Hussein Ash-Shahid salamullahi alaihi a Karbala. So daga tattakinmu na nufin ziyarar Imam Hussein alaihi salam. Tattaki yana nufin ka taka kai ziyarar Imam Hussein alaihi salam. To kuma akan yi wannan ziyara ɗin daga garinka zuwa kabarin Imam Hussein inda iko, in babu iko to kuma an ce ka yi daga inda kake. Ga wani hadisi na Imam Sadiq alaihi salam yake tambayar wani almajirinsa, yake cewa, ka ziyarci Imam Husaini duk rana? Sai ce a'a. Ya ce, ka ziyarce shi duk sati? Ya ce a'a. Ka ziyarce shi duk wata? Ya ce a'a. Ka ziyarce shi duk shekara? Ya ce a'a. Ya ce to ka ziyarce shi ko da ku da rana ɗaya ne, ko da ku da rana ɗaya ne ka ziyarce shi, kuma ko da ku ka hau bisa rufin ɗakinka ko rufin gidanka ka ce masa, assalamu alaika ya Abdallah wa rahmatullahi, ya Aba Abdullah wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko wannan ma kawai ka faɗa, to ka ziyarci Imam Husaini ta yadda nan aka sauƙaƙe ma kowa zai iya fannan waɗannan kalmomi na sallama guda biyu, ko da kai ba malam ba ne, kuma wannan lada ɗin za ta je ga Imam Hussein alayhi salam. A ruwaya ta ce kuma Allah Ta'ala duk ranar Juma'a yakan kalli Imam Hussein alayhi salam da kallo na karama, kallo na karama duk ranar Juma'a. To kaga kenan ziyarar Imam Hussein alayhi salam kamar da nuna, kaga cewa kullum rana ana so ka ziyarce shi, ba sai ranar arba'ina ba, ko kullum rana, ko duk ranar Juma'a, sati sati kenan, ko duk wata, ko kuma In kama zama dai ire-irenmu bayan shekara-shekara, to dai kai zama shekara baka ziyarci Imam Hussein alaihi salam. To wannan kenan, wannan dangane da ziyarar Imam Hussein alaihi salam, wanda ainihin wato shine wannan tattakin da muka zo muka kawo nan gurin muka tike, wanda da umarnin su malam, da shawaran su malam, da irshadin su malam aka sa zangon Malumfashi ya zama shine zangon wannan yanki ɗin. Sannan kuma da yankin nan kudanci daga Kahur abin da ya can, abin da ya haɗa da su Kudan ne, su Ɗanja ne, su ina ne da sauransu, to su kuma su Dabai da sauransu, kuma su zo mu haɗu da su a wannan yanki ya zama zango. To alhamdulillah, gashi Allah ta'ala ba su ikon zuwa, duk wanda Allah ta'ala dai ba shi ikon zuwa gashi ya zo. To muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya maimaita mana, ya kuma ba kowa wannan lada ɗin. Sannan kada mu ɗauka ziyarar na ainihin sai ranar arba'ina za a yi ta, kana iya yin ta komai ƙanƙantanta. To sauran al'umman gari su kuma ga kalmomi su ma 'yan kaɗan insha Allah. Al'umman musulmi na wannan gari Sabon Birni, wasu shekaru kun sha ganin mu, amma wannan karan gashi kuma mun sake dawowa. Ba mu san menene ya zo muku ba dangane da mu, wanda kuka san mu da 'yan Shi'a. To wannan karan ma mun zo, wannan abin da ya kawo mu a shekarun baya shine ya kawo mu wannan karan, cewa manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam, wanda ainihin wato ya zo mana da sallah, ya zo mana da azumi, ya zo mana da zakka, ya zo mana da aikin haji, ya zo mana dukkanin ibadojin da muke yi. To shi wannan manzon sallallahu alaihi wasallam yana da ɗa ko jika wanda ake ce masa Imam Hussein alaihi salam, wanda wannan lokacin bayan wafatin manzon Allah da wasu shekaru ba masu yawa ba, aka samu wasu suka kashe masa wannan jika nasa a wani gari da ake ce masa Karbala a ƙasar Iraki. To shi ne wanda kuka ji wannan, mun yi wannan bayani ɗin cewa akwai ziyara da falala mai girman gaske ga wanda ya ziyarci Imam Hussein alaihi salam, jikan manzon Allah. Kuma kuma na san haka, inda kun san haka kuma wataƙila da kun shiga cikin sahunmu kun ziyarci jikan manzon Allah, domin kukan ziyarci 'yan uwanku. To manzon suke cewa man zarani mayitan ka man zarani hayyan, wanda ya ziyarce ni na yi wafati, to kamar wanda ya ziyarce ni ina da rai. So daga idan ka ziyarci Imam Hussein alayhi salam bayan shahadarsa, to tamkar kana ka ziyarce shi yana raye. Sannan kuma ma wannan aya ɗin da wanda ba za mu iya cewa ba mu santa ba da yawa, Allah ta'ala na cewa bismillahir rahmanir rahim, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kada ku zaci wanda aka kashe su a tafarkin Allah ta'ala matattu ne, rayayyu ne. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, a'a, rayayyu ne kuma ana azarta su daga Allah madaukakin sarki. Wannan Imam Hussein alayhi salam shahidi ne, don haka rayayye ne. Ko baka sa ran rayayye amma bai da kai, zai yiwu? Zai yi mutum gashi raye amma bai da kai? Yawwa, to kaga kenan sai aka dawo masa kai. Saboda haka ya aka aka dawo masa da kai, wannan kuma Allah al'amari ne na Allah ta'ala. Allah ta'ala yana cewa mene? Shine kun fayakun, abu ya kasance ya kasance. Kuma ya Allah ta'ala ya ga dama, idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. So daga al'amari ne ga Allah maɗauki. So daga wannan bawan Allah shine ainihin wato muke juyayin ranan kashe shi a 10 ga watan Ashura. Wannan kuma 40, ranan da ya cika kwana 40 da shahada, aka yi masa kabari a Iraki, a ƙasar Karbala. To shi wannan cewa ana ziyartansa, mafi girman falala da darajar ziyarar Imam Hussein, to ita ce ta yawmu Karbala, ta yawmu 40 ɗinsa. To ita ce muke rayawa, ita tafi kowace ziyara na Imam Hussein ainihin wato falala. So daga shi ne muke rayawa, muke zuwa nan. Watakila shekarun baya kun taɓa ganin mu nan, mun zo mun wuce, mun je Zaria, amma yanayi haifar yanzu kuma abin ba zai yi ba, an samu canji. Amma insha Allah azim dai gaba abin da gaba ta nuna, to insha Allah bai kamata mu zo nan ba mu ce muku komai ba dangane da wannan. A taƙaice kenan shine wannan abin da muke ɗauke da shi. Gashi kuma Allah ta'ala kawo mu lafiya, kuma gashi muna addu'a, muna muku fatan alkhairi. Wannan tashe-tashen hankula da jami'an gwamnati ko ita gwamnati take yi, to Allah ya tsare ku. Wanda kuma abin ya faɗa musu, muna fatan Allah ta'ala ya ɗaukan musu fansa. Wanda suke hannu, Allah maɗaukakin sarki ka ƙwato su. Jina ne da dukiyoyin da ainihin aka salwantar da sunan wannan, wai wannan abin, wai masu satar jama'a. To muna fatan Allah maɗaukakin sarki da gaggawa Ya yi maganin su. Haka kuma shi jagoranmu wanda suka aini wato kashe tun 2014, Allah ta'ala dai ya rayar da shi. 2015 Allah ta'ala dai ya rayar da shi, amma su kansu sun ɗauka cewa sun kashe shi. Alhamdulillah, sun gode ma Allah sun kashe shi, amma daga baya Allah Maɗaukakin Sarki ya rayar da shi. To yanzu haka dai yana nan raye, amma kuma har yanzu da ciwon da suka yi masa, ciwuwaka, harbe-harbe da na iyalinsa, har yanzu akwai bursushin wa'annan harsasan a jikinsa da kuma harsasan a jikin iyalinsa har yanzu. Kuma sun riƙe masa passport, sun ce ba zai fita wani waje ya samu magani ba, su ba shi ba, sun hana shi ya fita ya nema. Wannan ma Allah ya isa. Waɗanda ke da alhakin wannan, Allah ta'ala ka maida musu wannan abin da suka yi masu malam. Allah ta'ala ka maida musu. Allah ta'ala, hankoronmu muna roƙonka, Allah ta'ala, kai ne a ƙaharu, kai ne jabbaru, kai ne azizu, kai ne ƙaharu. Allah ta'ala muna roƙonka, Allah ta'ala ka ɗaukar masa fansa kuma ka ƙara masa lafiya. Su kuma Allah ta'ala ka nuna mana ƙarshen su, kamar da suke son ganin ƙarshen mu, Allah ta'ala ka nuna ƙarshen su. Wanda suke cutar al'umma, Allah ta'ala wannan abin da suke cuta ma al'umma, Allah ta'ala ka maida shi a kansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To insha Allah wannan shine takaitaccen bayani da su Malam Shehu Dalhatu Karkarku suka yi a wannan gari na ainihin Sabon Birni, wanda ake cewa Babban Birni.